Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa kashi na 84 na marubuciya Aisha ta Abdullahi. Anti Maimuna ta zara idanu ta yi tare da faɗin, "Ke kuma anya Zombi kina cikin nutsuwarki? Kin san abin da yake faɗa kuwa?" Kai Zombi ta gyaɗa tare da cewa, "Ina cikin nutsuwata, na san abin da nake yi. Tun auta aure ya rage saura kwana 40, mala'iku ke ɗaurawa a sama. To me yasa zan yi wani ado ko kuma so kike in ɓata ta gabata?" Cikin fesar da numfashi ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "To ai tunda ba a riga da an ɗaura auren ba, babu wani maganar takaba a kanki. Don haka na yau ɗaya ki daure ki ado." Shiru ta bata tanka ba, bata taɓa ganin haka ya sa Anti Maimunatu janyo rigar ta sanya mata, kana ta bata gajeren wando irin na mata mai kyau ta sanya. Turaren da ta ɗauka za ta fesa mata ta yi saurin riƙe hannunta, muryar tana rawa ta ce, "Me yasa kike son sa na aikata abin da kika san haramun ne?" Kallonta kawai Anti Maimunatu ke yi, ta ma rasa abin da za ta faɗa mata tsawon minti 2. Suna haka kafin ta yi ƙarfin halin cewa, "Zombi, wannan shirman naki ya isa haka. Shin wai baki yarda da ƙaddara ba ne? Me yasa ba za ki saki ba za ki raka Safras da addu'a ba, kin tsaya kina shirme?" Kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Anti Maimunatu, ba za ki fahimci abin da nake ji ba ne." Ganin yadda take kukan ya sa Anti Maimunatu sassauta murya ta rarrashe ta, kana ta fesa mata turaren tare da shafa mata humra, sai kuma ta fita ta kawo mata abinci da ruwan shayi. Da ƙyar ta sha shayin rabin kofi, kana ta ajiye ta koma ta kwanta. Da yammaci Anti Muna, Anti Maimunatu da ‘yan uwan abban Zombi su huɗu sai ƙawayen Zombi mutum biyu suka shigo lokacin ta tashi zaune kanta. Ta sa kanta a tsakanin cinyoyinta tana hawaye. Zama gefen damanta Anti Maimunatu ta yi, kana Anti Muna ta zauna gefen hagunta. Cikin sanyi Anti Muna ta ɗago kanta cikin sanyi da taushin lafazi ta ce, "Zombi, ki yi haƙuri ki kuma ɗauki ƙaddara, ki sani kowane bawa da irin nashi ƙaddarar. Ki gode wa Ubangiji da ya kawo miki ƙaddarar ki a haka. Sannan ki ɗauki sabon al'amarin da ya faru da ke a matsayin jarabawar Ubangiji. Sannan ki yi ƙoƙari ki cinye jarabawar, kada ki butulce masa." Kallonta kawai Zombi ke yi, hawaye na ci gaba da kwaranya daga idanunta. Cikin sanyi Anti Maimunatu ta ce, "Zombi, ki yi haƙuri, tabbas mutuwa da zafi da kuma raɗaɗi, amma ki yi haƙuri. Ki cire Safras a ranki a yanzu, gata da ya saki mai shine addu'a. Don Allah ki rungumi sabuwar rayuwa a yanda ya zo miki." Ita dai bata ce bare kallon duk wanda ya mata magana kawai take. Haka sauran suka riƙa yi mata nasiha mai ratsa jiki. A hankali Anti Mina ta miƙe tare da riƙe hannunta ɗaya cikin nata. Ta riƙe ta ya zama sun sanya ta a tsakiyarsu yayin da ɗayar ta tallafe bayanta. Zombi kam kallon su kawai take, ta gaza furta ko da kalma ɗaya. Sai yanda suka sarrafa ta, tana kallon su suka sanya ta cikin wata lafiyayyar mota ƙirar Benz baƙa. Da kuma wasu motoci biyu, kana suka tafi kai tsaye gidan Imran da ya fara ajiye ta suka je. An dai canja tsarin gidan da komai, fat ɗinta na farko suka kai ta wanda ya ji komai na more rayuwa, daga ita sai Anti Mina da ƙawarta ɗaya suka zo. Tun da ta ganta a cikin gidan zuciyarta ke bugawa, amma ta gaza buɗe bakinta ta ce wani abu saboda yadda harshenta ya yi mata mugun nauyi wajen sarrafa shi ta yi magana. A can ɓangaren su inda kuwa shagali na musamman ake gudanarwa, biki ne na kece raini da ƙawa. Sun gudanar da bridal shower da kuma Arabian night. Kana suka yi Hausa Day inda aka gudanar da al'adun Hausawa. Bayan an ɗaura aure aka yi walima tare da wa'azi mai ratsa jiki akan zaman aure, inda kuwa sosai take rawar kai wanda har ya ba wa mutane mamaki. Ummu kan bata san wainar da take toyawa ba, kasancewar tana can tana fama da jama'a. Misalin ƙarfe 4:30 aka zo ɗaukar amarya, motoci ne na alfarma guda 10. Indo da ke zaune gaban Ummu da ƙawayenta cikin nutsuwa da kamala suke mata nasiha mai ratsa jiki game da zaman aure da kuma yadda za ta kula da mijinta. Sai a lokacin wani irin azababban kuka ya kubce mata, ganin dai da gaske za a tafi da ita, cikin raunin murya ta ce, "Wayyo Allah, wayyo Ummu, dan Allah kada ki bari su tafi da ni, na fasa auren. Wallahi ba na son rabuwa da ke, wayyo Ummu, kada ki bari a raba mu, ni dai na fasa tafiya." Cikin sauri Ummu ta kawar da kanta, jin hawaye na ƙoƙarin zubo mata, wani irin kewar ‘yar tata ne ke ratsa ta. Kuka sosai inda ke yi tamkar ranta zai fita, wanda ya ba wa mutane mamaki. Haka 'yan ɗaukan amarya suka fita da ita, kai tsaye suka kai ta gidan Dr. Kamil. Tsararren unguwa ne, ga wajen shiru, gida ne mai kyau, flat yana ɗauke da fat ɗaya. Sai wajen shan iska da hutawa, fentin gidan milk ne da kofi, sosai gidan yayi kyau. Haka zalika falon shi ma ya tsaru iya tsaruwa. Kujeru set biyu ne a ciki, su ma kofi ne da milk, komai na cikin gidan falon kofi ne da milk, yayin da ɗakin ke ƙamshin turaren wuta na ainihin Maiduguri. Haka suka tafi suka barta, daga ita sai Sadiya da kuma Hauwa ƙawayenta. A can ɓangaren Nina kuwa tamkar ba aurenta ake ba, babu wani shiri ko zumuɗi da take irin na amare. Tana zaune waje ɗaya ta zabga tagumi, ga gidan cike yake da mutane wanda ya riƙa ba su mamaki, kasancewar duk ba 'yan uwa ba ne. 'Yan uwa na jiki daga sai na siya da kuma ƙawayen mama biyu. Dangin baba kuwa babu kowa sai kuma ƙawayenta Abida da Jidda. Nina kuwa tun bayan da mama ta tilasta mata ta yi wanka mai kawai ta shafa, duk yadda Maryam ta yi da ita ta shafa ko farar hoda ce ke ta yi, ga idanuwanta sun yi luhu-luhu. Kallo ɗaya za ka musu ka tabbatar da tana cikin matsanancin tashin hankali da damuwa. Maryam ce ta shigo nan ta riƙe da plate ɗin abinci, ta zauna gefenta tare da faɗin, "Sista Nina, ki karɓi abinci ki ci." Kallon plate ɗin da ke ɗauke da fried rice ta da yaji kayan lambu da nama da zabi ta yi, kana ta kawar da kai gefe tare da cewa, "Ba zan ci ba, na ƙoshi." Da mamaki Maryam ta zauna gefenta tare da ajiye plate ɗin, kana ta ce, "Wani irin kin ƙoshi kuma bayan rabonki da ki sa wani abu a ciki tun jiya?" Zazzafan ajiyar zuciya ta sauke tare da fashewa da sabon kuka. Wani irin zafi take ji a ƙasan zuciyarta. Maryam kuwa cike da tarin tausayinta ta dafa kafaɗarta tare da cewa, "To me abin kuka kuma? Mata da yawa na neman mijin aure ba su samu ba, amma ke gashi kin samu kina neman wasa da damarki." Kallonta ta yi da idanunta da ke jike da ruwan hawaye, kana ta ce, "Wani irin magana kike bayan kun raba ni da mutumin da zuciyata ke muradi? Ni fa ban taɓa kallon Yaya Imran a matsayin mijin da zan aura ba." Ajiyar zuciya Maryam ta sauke tare da miƙewa, tana son sanar mata da sa Abdallah aka ɗaura auren. Ko hankalinta zai kwanta, amma tana shakkar kasancewar Baba ya gargaɗe su kamar yadda Imran ya nemi alfarma kada a faɗa mata da wanda aka ɗaura auren. Tana fita tsakar gida daidai lokacin wasu motocin alfarma guda huɗu suka yi fakin a ƙofar gida. Kowace mota mutum ɗaya ne a cikinta. Idanu Maryam ta zuba musu, sanye suke cikin shiga ta alfarma da ƙawa.
Gimbiya Aisha ce ta fara shiga kai sai kuma ƙawayen Ammi uku, kallon fuskar su ɗauke da ƙayataccen murmushi cike da girmamawa suka yi musu sannu da zuwa, da amsawa suka yi cikin sakin fuska da sanin darajar ɗan adam. Ba ɓata lokaci Inna Asiya da Abida Jidda suka fito da Nina da ke sanye cikin wata material mai masifar kyau. Peach yana da ratsin blue black, kana kanta ne da wani mayafi mai masifar kyau kalar blue black. Direct ɗakin Mamawo suka nufa da ita. Cikin sanyin murya Mamawo da ke sanye cikin leshi ɗinkin Buba ta fashe da kuka tare da faɗin, "Watanni mai zance ya wuce nemi yafiyarta, tabbas na cuce ta na kuma zalunce ta, wanda lokaci ɗaya Ubangiji ya nuna min ishara duniya ta min atishawar tsaki. Ni na ki yafe min, tabbas na cutar da rayuwarki." Jin kalaman Mamawo ya sa ni na sake fashewa da sabon kuka yayin da take jin wani irin kewa da tausayin Mamawo. Cikin raunin murya Mamawo ta ci gaba da cewa, "Nasihar da zan miki ni na kirge mijinki da 'yan uwansa da kyau, watanan aljanna ki tana ainihin ƙarƙashin ƙafafunsa, kada ki tauye masa haƙƙin shi, kada ki raina shi, kada ki raina iyayen shi da 'yan uwansa, ki mutunta sa. Sannan ki mutunta duk wani abu nashi, kada ki biye wa ƙawayen banza, ki wulaƙanta 'yan uwan mijinki." Sosai ta mata nasiha mai ratsa jiki, haka aka ɗauki Nina aka tafi da su uku suka zauna a motar Abida sai Gimbiya Aisha a gefe. Motar kuma Maryam da Inna Asiya ce a ciki, haka suka tafi. Tunda Nina ta shiga motar ta haɗa kanta da gwiwa take kuma take kuka tamkar ranta zai fita, har suka isa gida ba ta ɗago kanta ba, kai tsaye sashen Ammi aka nufa da ita, ɗakin baƙi da ke sashen Ammi a can aka ajiye ta. A can ɓangaren Mira kuwa sosai take bacci, ta yi ɗaiɗai a kan gadonta. A ɗan razana ta buɗe idanunta da yake cike da bacci, kana ta sauke su a kan Fati da ke tsaye tana jijjiga ƙugu, fuska ba ta ɓata tare da faɗin, "Wannan wani irin wulaƙanci ne Fati, ina bacci za ki wani tashe ni kamar kina bi na bashi." Shegege Fati ke kallonta kafin ta taɓa baki, sai kuma ta zauna gefen ta kana ta ce, "Kina can kina baccin asara, an miki tsakiyar da babu ruwa." Da mamakin kalamanta Mira ke kallonta, sai kuma ta sake ɗaura fuska tare da cewa, "Ban fahimce ki ba, kin san fa ni ɓangaren irin wannan magana cikin magana ba ganewa nake ba." Ajiyar zuciya Fati ta sauke kana ta ce, "To dai mijinki an ɗaura auren shi." Baki sake Mira ke kallonta don san bata fahimci me take nufi ba, Fati kuwa cikin salon gulma ta ce, "Ke wallahi ki da cikin nutsuwarki da za ka ɗaura auren mijinki, yanzu maganar da nake miki an kawo amarya, an jima misalin 9 kuma za a yi bikin al'ada." A zabure Mira ta miƙe kanta na wani irin sarawa tamkar zai fashe, cikin tsananin tashin hankali gami da ɗimuwa da ya riske ta, ta nufi sashen Gimbiya Fa'iza. Ba tare da ta san inda take sanya ƙafarta ba har ta isa falon. Zaune ta tare da Gimbiya Fa'iza tana zagaye falon, fuskar nan ta ɗaure tamkar an aiko mata da saƙon mutuwa, yayin da hadimar da ke durƙushe a ƙasa. Ganin Mira a hargitse Fati na biye da ita ya sa ta nuna wa hadimar nata ƙofa, jiki na rawa ta miƙe ta fita. Mira kuwa zubewa ta ya ƙasa tare da fashewa da kuka, wanda sai a lokacin ta samu damar yi cikin tashin hankali ta ɗaura hannunta a kai tare da faɗin, "Na shiga uku na lalace ni Mira. Laifin me na aikata wa Ammi da Abdallah da za su saka min da irin wannan azababbiyar sakayya da ke shirin zautar da ni? Wayyo Ammi, na tsane ki." Gimbiya Fa'iza na wuce tamkar wata zautacciya ta kalli Mira yayin da zuciyarta ke tafarfasa ta ce, "Har ni za a munafurta a cikin wannan masarautar, tabbas duk mai sa hannu a ciki sai sun yi da na sani.
Daga Abdallah mahaifiyar tasa da kuma shegiyar tantiriyar yarinyar da aka kawo a matsayin amarya. Saboda tsagwaron munafurci za a ɗaura aure ba a sanar da ni ba, ku jira ni. Ta yi da maganar da ficewa kai tsaye sashen Sarki Aliyu Ahmad Zaman ta nufa. Cikin sa'a ta same shi tsaye cikin kumfar baki da tashin hankali ta kalle shi kana ta ce, "Aliyu." Cikin sauri ya kalle ta, rabon da ya ji an kira sunan shi garin gatsawaka har ya manta tsawon lokacin. A take ya ɗaura fuskarsa, izza da ƙasaita ya motsa. Gimbiya Fa'iza kuwa cike da gadara da kuma rashin kunya ta ci gaba da cewa, "Saboda tsagwaron munafurci da kuka shirya kai da matarka da kuma ɗanka, shi ne har zai ƙara aure ba tare da an sanar min ba. Wannan ai zalunci da munafurci kuka sani, Allah ba zai taɓa barin ku ba. Yaushe ma ya auri Mira da har zai ƙara mata kishiya?" Kallonta kawai yake yana mai ci gaba da mamaki. Daidai lokacin Ammi ta shigo cikin lifaya maroon kala da ratsin fari, jikinta na fitar da sirtaccen ƙamshi cike da kulawa. Ta kalli Gimbiya Fa'iza tare da faɗin, "A Fa'iza, kina nan kenan, dama yanzu nake." Hannun Gimbiya Fa'iza ta ɗaga mata cikin fushi da tsanarta ta ce, "Rufe min baki, babu abin da za ki faɗa min, baƙar munafuka. Ki kwana da sanin duk wani munafurci da kutungwilar da za ki shirya a tafin hannuna kike. Ke ba ki isa ki ruguza mana rayuwa ba, baƙar munafuka annamimiya." Cikin sauri Ammi ta kalle ta tana mamakin furucinta. Gimbiya Fa'iza kuwa cike da ƙunar zuciya ta ci gaba da faɗawa Ammi kalamai masu muni. Zuwa lokacin haƙurin Sarki Aliyu Ahmad Zaman ya fara ƙarewa, cikin tsawa ya nuna mata ƙofa tare da cewa, "Fitar min a ɗaki Fa'iza, kada ki sa na yi miki abin da ba kya zato." Wani lalataccen kallo ta watsa masa tare da jan dogon tsaki kana ta ce, "Ko ba kore ni ba zan bar maka ɗakinka." Ta yi da maganar tare da juyawa fu kamar za ta tashi sama. Ta fice kai tsaye sashenta ta koma. Kuma har zuwa lokacin Mira na durƙushe inda ta barta tana kuka, yayin da Fati ke aikin rarrashi. Cikin rarrashi ta kalli Mira kana ta ce, "Ki share hawayenki, zan tabbatar musu da cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Wallahi baki ɗaya sai sun yi da na sani, ku dai ku jira ni." Bata jira abin da za su ce ba ta wuce bedroom ta ɗauko mayafi da key ɗin mota ta wuce. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu.